Tofa turkashi. Haƙiƙa duk uban da ya taɓa Jandarme Abdurrahman Tchiani to za mu ga bayansa, cewar Idrisa Madaki. Idrisa Madakin dai a fasace ya fito ya maida wani zazzafan martani kamar yadda za mu sanya muku bayan wani cece kuce da ya fara kunno kai bayan da Jandarme Abdurrahmani Tchiani ya karɓi kyautar shanu daga ƙungiyar Fulatani, wanda a yanzu haka dai al'amarin ya kai inda ya kai, yayin da wani saƙon faifan audio ya fita wanda yake ƙoƙarin taɓa daraja ta Jandarme Abdurrahmani Tchiani tare da nuna cewar ya nuna fifiko akan dabbobi sama da sojoji. Wannan saƙo dai ba saƙo ne mai daɗin ji ba, amma sai dai abin jin daɗin akwai 'yan gwagwarmaya irin su Idrisa Madaki wanda ba sa shiru idan an maida irin wannan maganganu, sukan fito su masu maida zazzafan martani kamar yadda za ku saurari faifan odiyon da zai Idrisa Madakin zai sanya tare da zazzafan martanin da zai mayar bisa wannan al'amari. Kamar yadda dai kuka sani masu sauraro, cikin wannan mako da ya gabata ƙungiyar Fulatani sun bawa Jandarme Abdurrahmani Tchiani kyautar shanaye har guda 100, wanda dai kowa ya sani Jandarme Abdurrahman Tchiani ya girmama su sannan kuma ya gode musu bisa wannan kyauta ta. Sai dai bayan haka kuma sai ga wani cece kuce ya kunno kai kamar yadda dai za mu sanya muku wannan bayani tare da tsokaci da kuma zazzafan martanin Idrisa Madaki kan fitar wannan cece kuce. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Barkamu da wanga lokaci da muke ciki. Ƴan uwanmu, yau ina son na yi jawabi mai kyau kuma dan Allah dan Annabi ina son a tura ko ina. Wannan jawabin nawa dan Allah ku tura ko ina, kowa ya shi. Akwai abun da zan dan sa muku dan saurara wani audio ko vocal wanda wani ya yi, sannan kuma za mu dawo mai zance. Yau ina so magana ka to dan Allah a matsayin ka ɗan Nijar ka tura shi kowa ya shi. Shi dai ne buƙata na. Bari na sa muku vocal, daga baya zan zuwa in yi bayani. Abin yana ɗan ɗaure kai kuma yana bada haushi.
Assalamu
Ku saurara.
Ashe sojawan Nijar shanu ya fi ku, shanu ya fi ku wurin mai gidanku, shanu ya fi ku. Bayan kuna shekara nawa muna fada da ku, kuna mutuwa. Yaran ku suna kuka, matan ku suna kuka, ba wanda ya je gare ku. Sai da muka ba shi shanu, mai gidanku ya fita daga cikin gidan shi ya tafi ya gane shanun shi. Kenan ku ba ku da ma darajar mutane bale kuna fada da mu. Ashe ku shanu ne ashe. Shanu ma ya yi tunda mai gidan ku bai taba zuwa wurin ku ba bale ya yi muku ta'aziyya, bale ya gaida ku. Yau sai da shanu suka same su. Suka samu shanu sai da ya fita daga cikin gidan shi cikin kuryan ɗakin su ya tafi ya gane su. Wayan gaishe mu ba mu da labari, muna nan muna fada da wanda mutane wanda darajar su ba su kai shanu ma ba. Inda mun san da haka da ba mu yi fada da ku ba. Da Allah gobe in kun gane mu kar ku yi fada da mu, da Allah, da Allah da Annabi, 'yan sojawan Nijar kar ku yi fada da mu da Allah. Abinda muna tambaye ku muna roƙon ku tunda ba ku kai ga sanu ba. Wanda ya tura ku yake ba ku kai ga sanun shi ba. Tunda sanun shi da ya fi jiya ya gani amma ku bai gane ku ba. Mutuwa ku bai gani ba. Kundan kul cikin Nyame an kawo ku an jirge an binne ku cikin likita. Babu wanda ya ce wajen ku ya gane ku, wanda ya ce ya gani matan ku, wanda ya ce ya gani yaran ku. Saboda waɗanda mutane ja ku yi fada, ba ku da hankali ne. Asha.
Alhamdulillah, ƴan uwanmu, dan Allah ayi ƙoƙari wannan saƙon shiga ko ina. Dan Allah ayi ƙoƙarin shiga ko ina jawabin da nake so in yi dangance da wanga audio in. Kun ga abin da kullum muke nuna muku na cewa akwai mutane waɗanda ke bayan hoge kullum suna ƙoƙarin ganin yaya ne za a yi su kawo wani rikici, yaya ne za a yi su kawo rarrabuwar kawuna, yaya ne za a yi ko sojojinmu ma su yi ta kawo musu rudani a nuhin suna cewa su za su iya yin abin da za su sa sojoji su ture ko wani abu da sauransu. Abin da nake so in gai a nan shine ƴan uwanmu ƴan Nijar, ku gane da cewa wanga da ya magana ba bahilla ce ba ne, mutum ne wanda shiryayye ne, shirya shi ne an kai dan ya zo ya yi wanga abu, dan ya zo ya yi wannan abu. Kuma shugaban ƙasa mai daraja mai girma, ku a tunaninku menene saniya 100? Shugaban ƙasa ne ya kai ƙarfin saniya 100.
Dalili na zuwa shine a karrama waɗanda sun ka kawo a matsayinsu na ƴan ƙasa, ko ba ƴan ƙasa ba ne su. Ya karrama su ne ko da zakara ne sun ka kamai, yana da iko a matsayin shi na shugaba ya karrama su a matsayin su na ƴan ƙasar Nijar, don ya nuna ma duniya cewa ƴan Nijar haɗe muke. Kuma abin da muke so kullum cikin ƙasar mu, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ne wannan ya fi da wannan saƙon. Menene saniya 100 wajen shugaban ƙasa? Ya hi ƙarfin saniya 100. Duk abin da ƙasa gaba ɗaya ƙarƙashin shi take. Da waɗanda sun ka shanun, da masu shanun, da ma waɗanda ba shanun ba, da waɗanda ba su ba, da waɗanda ma a ƙarƙashin su take, shine shugaban ƙasa. Menene saniya 100? Za ku yi ku ce wai ya karrama shanu fiye da wani soja. A tunaninku za ku iya sa wani abu ne? A tunaninku ku za ku iya yin abin da za ku iya kawo ne? Kai, ku bari fa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Da mu ba mu sani ba, amma yanzu ku tsaya ku saurari da idon basira. Duk uban da yake ya tadda ma shugaban ƙasa wani rikici ko ya kamuna wani abu na cewa za su ganin bayan shugaban ƙasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, saman gawakin mu za ku fice ba. Billahi allazi saman, ku bari fa, ku bari fa. Wannan tahiya da kun gani shugaban ƙasa ya aza da ƙungiyar CNSP gaba ɗaya, dole ne. Dole ne ka bi idan kana cikin ƙasar Nijar, kuma idan ba ka ce ba za ka bi ba, dole ne ka sa ido kuma a gyara ƙasa. Wannan cece kuce da kuke so, wannan rudani da kuke son ku kama mutane, wannan ƙaryaki da kuke shiryo mutane su zo su yi wani saƙo, wai ku a tunaninku za ku iya tadda wani rikici, za ku iya sa wane ne kuke so ya zo ya ɗauki ƙasar yanzu? Wane ne kuke so ya zo ya ɗauki ƙasar? Banda Allah ya kawo mana waɗannan shugabanni ne adillai, banda Allah ya ba mutane masu jin ciwon al'umma da jin ciwon ƙasa, sai mu zo mu sa ido, ku ku zo ku ce ku yaƙe su, wasu su zo, wane ne zai zo? Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi, ku ji abin da zan gaya muku, ƙungiyar mu ta ƴan ga muka ce mu, wallahi, wallahi saman gawakin mu ne za ku wucewa ku kai Tchiani. Ku bari bone ya kwana ha. Ku bari bone ya kwana. Ku bari bone ya kwana. Ku kiyayi yadda za ku zo ku sa tashi hankali. Bai da kyau ha, ba ku sani ba ne ha. Wallahi ba ku sani ba ne. Ku a tunanin ku Tchiani haka ku kawai za a tunkuɗe shi? Haka ne kun ka aza? Bai ya tunkuɗuwa. Bai ya tunkuɗuwa daga yardar Ubangiji. Abinda muke so ku sani, ku hidda wannan tunani cikin kanku. Idan kuna zuwa ku kama a yi ma ƙasa aiki, ku kama a yi ma ƙasa aiki. Idan mutum bai kamawa kuma a yi ma ƙasa aiki, ya ci gaba da abin da ke yi. Mutum ya ci gaba da abin da ke yi. Ai mu duka muna cikin ƙasar ko? To mutum ya ci gaba da abin da ke yi. Wannan ƙarya ne, ba bahilla ce ba ne. Ba bahilla ce ba ne. Tchiani shugaban ƙasa ya yi sanin darajar kowane ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam cikin ƙasar mu ta Nijar. Kun yi kaɗan ku zo ku nuna cewa wai ya fifita dabba akan soji. Soja ne, ya san menene soja, ya san menene aikin soji. Al'ummar mu ta Nijar, mu tashi tsaye da kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Kamar yadda muke gaya muku, mutanen da kun kaga suna ton kulle kulle don su kulle wani shiri na ba zai yiwu ba ha. Ba zai yiwu ba ha. Aƙida muke yi, yanzu mun hau saman lokacin aƙida ne. Ko mu tafi a gyara ƙasar ko mu rasa ranmu bisa wannan ne hawa. Wani mai tunanin wani abu akan shugaban ƙasa ya bari hawa. Ya bari. Wallahi ya bari. Idan kun ka ce ba za ku taɓa bari ba, to wallahi kuna ganin matakin da za a ɗauka. Kuna ganin matakin da ba. Nan gaba ma an ƙare cin mutuncin shugabannin ƙasashenmu. An ƙare cin mutunci wa. In ko kace za ka yi cin mutunci, sai dai ka bar ƙasar ka je ka yi shi a waje. Kuma can ma ka san da wata rana baka tsira ba. Baka tsira ba. Ba mu da kamar shugaban ƙasa a yau mai girma mai daraja Janar Abdurrahman Tchiani, ba mu da kamar shi. Kuma babu shugaban ƙasa tun da Nijar ta samu incin kai wanda ya yi abin da ya yi. Kuma ya shiga cikin tarihi. Ka so baka so, wannan haka nan ne. Ya shiga cikin tarihi, in yanzu ya tsaya cikin tarihi, ya yi abin da ba wanda shugaban ƙasar da ya yi shi. Ya yi abin da ba wanda shugaban ƙasar da ya yi shi.
Kenan ƴan uwanmu a kiyaye da masu ci gaba da hiddo irin wanga bayani, da masu ci gaba da fiddo ƙaryace-ƙaryace suna ƙuri'a, da masu ci gaba da su gai yaya ne za a yi su ka rikici, yaya ne za a yi su kawo rarrabuwar kawuna akan soyi, yaya ne za ku yi kaza. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare ƙasar mu. Amma wallahi shawara ce ku bari. Shugaban ƙasa yanzu ne ya fara, komi ba a yi ba, yanzu ne ya fara. Al'ummar Nijar ta amince mai shekara 5 kuma farawa ne akai. Sai inda Nijar ta saitu ne fa, sai inda Nijar ta saitu. Kenan bonkan gwandin mili fo kula a maka bon gafa. Hay kunno si irse hun kun dama irin mate do no bo follan girla bo kina fa. Wadin banda hay kul sino. Bon kan gwanda hay fo mile mile fo yanga bonga ima ka ku hidda duk wani mai wani dan tunani tunani cikin kai da menene ka hidda. Ƙasa ce za a gyarawa, zancen na ƙasan ne da kun kai anci. Banda wannan babu komai. Allah ya samu dace. Kuma kai da kake fitowa kana magana da sunan kabila, ka san da wannan abin bai aihuwa alheri gare ka. Kuma insha Allah yanzu Niger za ku gani ta yi tsaye tsab da kwa tun da kun ga an ɗauko ga hanya. Duk wanda a ɗauki da makami in Allah ya gada sai ya zo ya aiki bi iznillahi. Muna fatan shi da Ubangiji Allah ya kare Niger, ya kare shugaban ƙasa mai daraja mai girma, ya kare mana kuma fara minista ɗinmu waliyan Allah malami shehi. Allah ya tuha mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum.
To wannan kenan masu sauraro, zazzafa martanin Idrisa Madaki kenan zuwa ga faifan odiyon da tun a fari muka sanya muku shi dai kuka saurara, wanda wani ke kalubalantar Janar Darme Abdurrahmani Tchiani bisa karrama ƙungiyar Fulatani da ya bayan bashi kyauta ta dabbobi, wanda wannan al'amari bai yi wa dukkan wani ɗan jamhuriyar Nijar daɗi ba akan wannan irin wannan maganganu da ake neman ta da husuma a kai. Duk da dai Idrisa Madakin ya mai da zazzafan martani daidai da bayanin wannan audio, kamar yadda ya ce wannan audio ba wai na Fulatani ba ne, a'a, wani ne yake ƙoƙarin shirya makirci tare da shirya dukkan wani cece kuce da zai biyo baya bayan wannan kyauta da ƙungiyar Fulatanin suka bawa Jandarme Abdurrahmani Tchiani. Amma dai Idrisa Madakin ya bayyana irin zazzafar martaninsa tare da nuna zazzafan kishinsa akan wannan tafiya ta Jandarme Abdurrahmani Tchiani, inda ya ja kunne tare da gargaɗi akan duk wanda ya taɓa wannan muhibba ta wannan tafiya, to a shirye suke da sanya kafar wando ɗaya tare da shi, sannan kuma za su ga bayansa tare da kawo ƙarshensa. Wannan tafiya ce dai ta gaske, tafiya ce ta adalin shugaba kamar yadda Idrisa Madakin ya bayyana. To muna roƙo Allah ya kawo mana ƙarshen 'yan cece kuce a cikin dukkan al'amuran da zai faru, su zo suna maida wasu maganganu wanda ba su da daɗin ji balle daɗin gani. Amma dai a shirye muke domin kawo muku dukkan wani zazzafan martani domin mayan musu da irin martanin da ya dace a lokacin da ya dace, kamar yadda dai kuka saurari Idrisa Madakin. To Allah ya ƙara kare mu, ya kuma ƙara tsare mu, ya taimaki wannan gwamnati ta Jandarme Abdurrahmani Tchiani, ya kuma ƙara darajta ta da ɗaukaka ta a dukkan al'amuranta na yau da kullum. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.